Idan kana buƙatar ƙwarewa ko kuma gogewa a harkar graphic design, so ga dama ta samu. Ina gabatar mana da ajin koyar da graphic design wanda zai baka damar iya gwanancewa a harkar graphic design, wato zaka zama gwani na gwanaye ɓangarori da dama wanda suke da alaƙa da graphic design a wayan Android ba tare da kayi aiki da kwamfuta ba. So akwai tsarurruka da yawa wanda za su taimaka ma wajen koya ko kuma fahimtar yadda ake graphic. So shi wannan aji zai mai da hankali matuƙa wajen ganin cewa ya fahimtar da mutane dukkan yadda ya kamata su bi ko kuma matakan da ya kamata su bi yayin graphic design a wayansu na Android, tun daga yanke hoto da kuma yadda zaka shirya hoto da kuma yadda zaka shirya font da kuma yadda zaka shirya dukkan wasu item da zaka sa akan wannan graphic design din naka, ko kuma akan wannan sticker da zaka yi, ko kuma akan wannan banner da zaka yi, ko kuma akan wannan poster da zaka yi, ko akan wannan sticker da zaka yi. A ɓangare ɗaya shi wannan aji da za a gudanar design a wayanka na Android. So baya ga wannan kuma akwai wani bonus da aka ware wanda dukkan wanda ya registration da shi wannan aji zai mallaka wannan abubuwan. Shine za a koyar da kai da za ka yi bidiyo IV a wayanka na Android ba tare da ka yi amfani da kwamfuta ba. So still sannan akwai abin da ake cewa PLP, wato dukkan wanda suke design sun riga sun san shi matuƙar suna aiki da waya wajen yin design. Shi PLP shine wanda zai baka damar samun samfurin aiki, wato za ka canza cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Baya ga haka, wannan aji zai kasance a WhatsApp da Telegram. Ko da yake zai kasance a WhatsApp ne ta yadda zai ba wa mutane daman fahimtar yadda ake gudanar da graphic design a wayansu na Android. Za mu iya mallakan background image yayin da za mu mallaki application, wato furayen application, kuma application ɗin da ya kamata mu aiki da su wajen sauƙaƙa mana wajen koyon graphic design kamar PixelLab, PicsArt. Baya da wannan, sannan a cikin wannan ajin still za a ba da image vector yayin da za a ba da font wanda yake da kimanin font kala wajen guda 2000. Sannan a ɓangare ɗaya, wato tsarukan da za a koyar da wannan aji sun haɗa da bidiyo, wato zai kasance ana yin bidiyo ko kuma ana yin screenshot ta yadda za a nuna ma cikin ruwan sanyi za ka fahimci yadda ake haɗa wannan sticker ko banner ko IV. Sannan za a yi amfani da voice wajen gudanar da shi wannan class ɗin duk dai don a ga cewa ka fahimta, yayin da za a ƙara da gudanar da rubutu kuma za a ƙara da gudanar da screenshot a cikin shi wannan group ɗin duk don ganin ka fahimci yadda ake gudanar da wannan ajin. So dukan wannan aji zai kasance ne akan ₦1,500.